Tofa turkashi. Jim kaɗan bayan bidiyo da yake bayyana na Dirar Christopher Musa, babban hafsan sojojin Najeriya, kamar yadda kuke gani a yanzu haka dai ya samu tarba ta musamman daga jami'an gwamnatin CNSP a birnin Yamai. Wannan bidiyo ne dai na saukar Christopher Musa ɗin, inda ya gana da jami'an gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani. To a yanzu haka dai wani rahotanni da ɗumi-ɗuminsa da yake fita bayan wannan ganawa ta musamman, wani audio ne dai muka same shi wanda yake nuni da cewar Christopher Musa maƙarƙashiya ce ta kawo shi jamhuriyar Nijar, domin kai tsaye daga ƙasar Faransa yake. Wata ajanda ta da shugaba Macron ya kullo masa, kamar yadda za ku je a cikin wannan audio da muke ɗauke da shi. Sai dai kafin ɓullar wannan audio dai wasu na ta murna tare da shewa ganin Christopher Musa ya dira jamhuriyar Nijar. Bai wuce batu na ta'addanci da jamhuriyar Najeriya take fama da shi ba, inda ya je neman taimako da kuma agajin gaggawa domin a haɗa hannu guda don kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Wasu dai na ta faɗin haka, yayin da wasu kuma 'yan Nijar ɗin ke ganin wannan al'amari ba haka ba ne. Wasu kuma na ganin cewar sulhu ya zo nema tun bayan maganganun da ya a baya na cewa a shirye yake da kai hari jamhuriyar Nijar. To duk dai akwai wasu abu a ƙasa, kamar yadda za mu sanya muku wani audio a yanzu haka ku saurara. Al'amarin dai sai dai mu ce Ilahu Jalla mai duka ya ƙara buɗe mana dukkan wani abu da ake ɓoye shi a ƙasa, ya fito mana da kyakkyawan al'amari akan wannan haɗi da kuma zuwa da Christopher Musa ya jamhuriyar Nijar. Amma dai kafin nan ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum jama'an Sahel, kuna ji ko? Ga wani audio na sama da aka aiko. Ashe daga Faransa yake Christopher Musa in wani. Ai in gaya muku, quelqu'un qui a trahi trahira toujours. A zalimi ko duk wanda ya ci amana har kullum sai ya ci amana. In dai kai ka ci amana so guda ko, to kullum yawan ka samu occasion sai ba hésiter, sai ka ci amana. Wannan macuci ne. Emmanuel Macron ya kitso mishi ƙarya. Kudaje daga Faransa yake, sai da ya tafi Faransa ne sannan ya zo nan. Kuma ku yi sojan Nijar, ku yi hankali da shi, ku bar ba su hannu. Wallahi ku bar ba su hannu. Media suna faɗi wani poison ke gare su. Yan aikan Emmanuel Macron poison ke gare su. In suka ba mutum hannu, poison sai ya shiga hannun, sai ya shiga jikin ka. Su suna da antidote ɗin, wani magani ke gare su wanda suke sa su wanke hannunsu. Wannan poison in nashi, sabili bai ya wanke shi, eau de javel bai ya wanke shi, Omo bai ya wanke shi. In ya shiga cikin hannun mutum, sannu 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 yake shiga cikin jikin mutum, sai ya yi wata 6 lokacin da sai ka ga mutum ya fara wani rashin lahiya, a rasa rashin lahiya ko ta bincike a lorke poison. Abin da suke nan suke yi kenan. Media suna nan suna report. Ku yi hankali, ku bar ba su hannu. Ku yi hankali, ku bar ba su hannu. Emmanuel Macron ya ga shi bai iya zawa, Faransawa ba su iya zawa, don sai ya kira karnukan shi, yana ba su saƙon ƙarya, yana zawa yana kitsa musu ƙarya da gaskiya da makirci da ajanda, ya ce su zo nan Nijar. Ku yi hankali da su, ku yi hattara da su. Wannan Christopher Musa kin macuci ne, wallahi tallahi. Ku yi hattara da shi, ku yi hannunku mai sanda. Ina muku hannunku mai sanda, ni ban yarda da shi ba, wallahi wallahi ban yarda da shi ba. Yawa to ba idan ga haka nan kuma abin da nake so in faɗa game da shi wannan Christopher Musa in, ku yi hankali. Ko yakan tambaye armement inda muke da ka a bashi, ko ya ce ma yana so ya je visit inda muke da makamakon mu, ka a bar shi. Espionnage ne ya zo, sai yan espion. Yawa, sai yan espion, espionnage ne ya zo. Wallahi wallahi duk wanda ya ce bai san ka, bai san ka ne har duniya ta tashi. Allah kwa. Kuma duk wanda ya ce yana san ka, yana son ka har duniya ta tashi. Bai yiwuwa Christopher Musa muna cikin matsala, kuma ai sai wuya ta so kake sanin mai saka. Lokacin da aka yi kudeta muna cikin matsala, duniya ta rikice mana, mun rasa duniya ta mana la'asar, mun rasa sama muke ko ƙasa muke. A lokacin nan duk ɗan Nijar wanda yake ƙasashen waje da wanda suke nan gurin, kowa ya rasa ina zai sara shi. Mun kasa sukuni, babu barcin safe, babu barcin maraice. Wannan Christopher Musa ya huto, duka kamera da journalist na duniya suna filman shi.
Ya gaya ma duniya gaba ɗaya cewa shi a shirye yake da ya tada wuta a Nijar. Wannan magana mu ba za mu mance da ba, wallahi hal abadan abadan. Yau zaka zo ka ce kana son Nijar, wallahi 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 ƙarya yake. Munafiki ne. Kuma kun ji daga Faransa ya fito. Faransa ta kitsa bai ajanda sannan ya zo mana da ita nan gurin. Ku yi hankali da shi, wallahi ku yi hankali da Christopher Musa in wannan. Le temps jugera, l'histoire va déterminer. Eh, le temps jugera. Kuma wa'annan mutane, in gaya muku, yaran su Bola Ahmed Tinubu ne.
To wannan kenan. Mai sauraro, jawabi ka saurara daki-daki, dalla-dalla akan wannan al'amari dai wanda muke ta murna tare da shewa akan Darar Christopher Musa ɗin jamhuriyar Nijar a birnin Yamai, wanda ya samu tarba ta musamman daga jami'an sojojin gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. To a lokacin dai kowa na tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan ziyara da ta fita zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da wasu a ɓangare guda ke ganin Christopher Musan ya je ne domin ba da haƙuri a yi sulhu akan wasu kalamansa da ya dinga yi tun a baya akan cewar a shirye yake don ya kai wa jamhuriyar Nijar hari tun bayan juyin mulki, yayin da wasu ke ganin cewar rikice-rikicen da ya barke a Najeriya na ta'addanci tun bayan kashe sarkin Gobir, wannan al'amari ya sake ɗagawa Christopher Musa hankali akan ta'addanci a Najeriya, har ya kai ziyarar jamhuriyar Nijar domin a sami haɗin kai da haɗin gwiwa da jami'an gwamnatin CNSP da kuma sojojin gwamnatin CNSP don ganin an zo an tallafa wa Najeriya an kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Wasu dai ke ta ganin wannan al'amari dai kowa na irin hasashensa akan wannan al'amari. Jim kaɗan sai ga wannan audio shi ma ya fita, suna tofa albarkacin bakinsu, yayin da wannan audio ke tabbatar da cewar Christopher Musa ya dawo ne daga ƙasar Faransa. Wani makirci ne Macron ya shirya masa, wata ajanda ce domin a zo a shirin ka dawo da Bazoum jamhuriyar Nijar. To ala ayyi halin dai za mu ci gaba da bincikawa domin tabbatar da sahihancin wannan ziyara ta Christopher Musa, babban hafsan sojojin Najeriya. Muna roƙo dai Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan al'amari ya tabbata na zaman lafiya da sulhu tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, domin uwa ɗaya uba ɗaya ce tafiyar. Haka zalika muna roƙo sojojin jamhuriyar Nijar da Najeriya ya tabbata a ce su ɗinke guri guda domin a zo a tallafi juna wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Duk dai hasashe na gari shi muke fata ya tabbata akan wannan ziyara ta Christopher Musa. Muna fata Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar da alkhairi, dukkan wani sharri akan wannan ziyara Allah ya kawar da shi, ya kawar da makircin makirai, ya kuma tarwatsa aniyar dukkan turawan mulkin mallaka akan Najeriya da Najeriya. Uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ita ce tafiya ta gaskiya. Muna roƙo Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi a yanzu haka ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.